A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa wannan YouTube channel mai albarka. Jama'a, a yau insha Allahu za mu kawo muku wani sabon platform wanda insha Allahu in dai ka yi investing da wannan platform ɗin, za ka samu alheri a cikin shi sosai da sosai yanda ya kamata. So zan nuna muku yanda za ka yi depositing cikin wannan platform ɗin, sannan yanda za ka cire kuɗinka da sauransu, sannan har ka cire ribanka da sauransu. Wannan sabon platform sai da muka tabbatar da cewa legit ne, bai da wani matsala, wanda kar ka damu wai idan ka yi depositing a cikin shi ko za ka samu wani matsala, ba ka da wani matsala a cikin wannan platform ɗin. Zan nuna muku yanda za ka yi register da yanda za ka saka kuɗi da yanda za ka yi withdrawal cikin wannan platform ɗin mai albarka. Sannan kuma shi wannan platform ɗin suna biya ne da dollars. Kuma wajen depositing kuɗi za ka iya yin depositing da coins ɗinka na cikin Trust Wallet ɗinka ko na cikin Binance Wallet ɗinka. Sannan kuma za ka iya biya da bankinka, wato bank account naka. Kai tsaye mu je cikin bidiyon, zan nuna muku yanda za ku yi aiki a cikin wannan platform da za ku yi registration da shi. So da farko da ka danna link kamar haka, zai kai ka website. Zan ajiye muku link ɗin wannan platform ɗin a description kamar haka. So da ka danna wannan link ɗin kamar haka, zai kawo ka fuska kamar haka. Zai ce ka sa phone number ka ko ka sa Gmail ɗinka. So mu za mu buɗe da number waya ne. Ok, to kamar yadda kuke gani, mu za mu buɗe da Gmail namu. So ga yanan na sa Gmail namu, za ka danna inda aka sa send code ɗin nan. So da ka danna send code, za ka jira inda za su turo maka OTP ta cikin wannan Gmail ɗin naka. So ga shi nan ina jiran su tura mun OTP a wannan Gmail ɗin nawa. Zan jira kaɗan. Yes, ga shi nan sun turo OTP. So da zaran ka danna OTP, sun turo maka OTP kamar haka, sai ka zo ka sa nickname ɗinka da za ka sa a nan. Misali, bari mu sa Arewa Daily. Mu sa, ka sa password. So da zaran ka sa password kamar haka, kai tsaye kawai sai ka danna inda aka sa registered. So da zaran ka danna registered ɗin nan kamar haka, za su nuno maka kamar haka. So sai ka zo ka sa Gmail ɗin da ka yi amfani da shi. So sai ka zo nan ƙasa ka sa password ɗinka. So da zaran ka danna haka, sai ka danna inda aka sa sign in. Za ka ɗan jira kaɗan. So da zaran ya buɗe maka kamar haka, gashi nan kai tsaye mun shigo cikin platform ɗin. Za ka ga nan duk bayanan su ne da sauransu. Ga nan Austin World Leading One Stop Blockchain Computing Power Cloud Platform. So za ka ga duk bayanan su ne da lokacin da suka yi providing wannan platform ɗin. Kuma suna using BTC ne, Bitcoin, Ethereum da sauransu, da multi cryptocurrency da mining services da sauransu. So za ka ga nan duk bayanan su ne. So mu kai tsaye sai mu zo gurin da aka sa deposit, deposit. So da zaran ka yi clicking kan deposit, zai nuno maka USDT TRC ɗin nan 20 USDT TRC. So idan za ka biya da coins ne, shine za ka danna inda aka sa USDT ɗin nan TRC. Idan za ka biya da coins, za ka shiga kamar haka, za ka yi copy ɗin wannan address ɗin, wallet address ɗin, za ka sa amount kamar haka. Misali, za ka biya $10. So idan ka tashi cike wannan abun, za ka sa idan kana so ka biya da coins ne ta Trust Wallet ɗinka. Ka san idan za ka yi transaction dole ne za a yi charging ka $1. So da ka tashi kawai za ka danna $11. Za ka sa $11 a can Trust Wallet. So da zaran ka yi copy Trust Wallet ɗinka, Ka je ka pasting a can Trust Wallet ɗin ka turo. Idan ka tashi tura coins ɗin, za ka tura USDT TRC20. TRC20 shine za ka tura musu. Da ka yi completing ɗin shi, kai tsaye wannan coins ɗin naka zai reflect kan wannan account ɗinka. So mu za mu yi aiki kan banki ne, kaman in za ka biya da banki kenan, za ka danna official bank one ɗin nan. So da ka tashi za ka sa amount ɗinka nan, misali $10, sai ka danna deposit now. So za ku ga bidiyo nan sun ajiye muku a ƙasa. Wannan bidiyon yana ɗauke da duk wani depositing da za ka yi da banki. Wannan bidiyon shine gaba ɗaya za su nuna maka cewa yanda za ka yi depositing da sauransu da bankinka da komai da komai kawai. Idan ka kalli wannan bidiyon complete, zai nuna maka komai da komai yanda za ka yi depositing a ciki. Kai tsaye bari mu nuna muku yanda za ku yi depositing da banki kai tsaye. Ga nan deposit now. Za ka ɗan jira kaɗan yana searching. Yauwa, da ka yo ƙasa za ka ga gashi nan sun baka bank Go Money Bank. Account number ga nan. Account name Umar Aliyu. So za ka copy this account number. Da ka copy this account number, kai tsaye za ka je ka yi pasting a can, za ka je ka tura musu ta wannan account number. Kai tsaye idan ka tura musu wannan, kai tsaye direct kuɗin zai zo cikin platform naka. Da ya zo cikin platform naka, za ka zo, da ka tura musu za ka zo ka yi uploading nan gurin. Sorry. Za ka zo ka yi uploading nan gurin, za ka yi screenshot. So da ka yi screenshot kamar haka, za ka ɗauko screenshot ɗin nan ka ɗora musu. Misali gashi ni ban riga na biya ba, amma ga screenshot nan na ɗora musu, sun ce ba shi bane ba. So kai da ka tashi za ka ɗauko screenshot ɗin debit alert ɗin da aka yi maka. Za ka zo ka ɗora, sai ka sa payment. So da ka ɗora payment, direct, kai tsaye direct dala 10 ka za ta hau. So mutane da yawa za su yi maganan kan cewa so idan an sa wa'annan kuɗin, ta ya za a yi ka yi task? So yanda za ka yi ka yi task, su suna da wasu mashin ne. So mashin ɗin nan ya danganta da yanayin farashin mashin. So duk mashin ɗin da kake so ka siya akwai yanayin farashin shi, sannan kuma yanayin kuɗin da za ka samu kullum da yanayin kuɗin da za su caje ka, sannan akwai valid period of time. So kamar yanzu wannan mashin ɗin da kuke gani na farko, kun ga dala 10 ne. Abin da zan dinga samu in na sai wannan mashin ɗin a dala 10, kullum zan dinga samun dala ɗaya ɗaya har tsawon kwana 20. So idan za ka sayi wannan mashin ɗin, kawai kai tsaye za ka danna inda aka sa buy. Da ka danna buy, kai tsaye za su cire wannan kuɗin. Kai tsaye za su cire wannan kuɗin da yauwa. To ga wani mashin nan, shi kuma wannan mashin ɗin na biyu, shi dala 20 ne za ka sayi mashin ɗin. Kullum za ka dinga samun 1.2, $1.2. Lokacin da wannan mashin ɗinka zai yi expire shine 45 days. Kaga in ka lissafa har sai ka maida kuɗinka, sannan kuma za ka samu riba na tsawon adadin kuɗin da ka sa a cikin wannan platform ɗin ka sayi wannan mashin ɗin. Ga nan ya danganta da yanayin mashinan. Ga wani nan shi kuma dala 30 za ka siye shi kullum one point, shi kuma har tsawon kwana 60 za ka na samun kuɗi da wannan mashin ɗin. Ga ma wani mashin nan shi kuma in progress. Shi wannan mashin ɗin ba su riga suka yi launching ɗin shi ba, in progress, yana kan hanyar zuwa kenan. So mashin dai mafi sauƙi shine mashin ɗin dala 10 nan, shine kullum one one dala tsawon kwana 20. Kaga dala 10 ka sa, kwana 20 ka maida dala 10n ka kuma ka samu ribar dala 10. So wannan platform ɗin gaskiya platform ne mai kyau wanda in sha Allahu in dai ka yi za ka samu ƙaruwa sosai a cikin shi. Sannan idan kana so ka yi inviting friend ɗinka, za ka zo inda aka sa team ɗin nan. Za ka danna invite friend. So ga link nan sun ajiye maka, za ka yi copy ko ka yi sharing ɗin shi to group group ɗinka. So wa mutanenka su ma su shiga wannan platform ɗin. Wannan platform ɗin ana samu sosai gaskiya da shi. Ok, to wannan shine a taƙaice bidiyon yanda za ka yi register da sauransu da waye waye. So ku hanzarta gaskiya ku yi ƙoƙari ku shiga wannan platform ɗin, saboda wannan platform ɗin gaskiya legit one ne. Ba wai irin wanda za su zo su gudu muku da kuɗi ba ne ba. Wannan idan ka yi registration a shi wannan platform ɗin legit ne. In sha Allahu muna sa ran cewa wannan platform ɗin za su yi daɗe, kuma gwara ka shiga a farko farko saboda kada ka shiga ƙarshe ƙarshe ba ka samu komai ba.
Wannan platform ɗin legit ne, insha Allahu za su daɗe sosai sosai. So ni already na riga na biya kuɗi, na sa kuɗi ne komi. Bari in nuna muku yanda nawa yake da yawan kuɗina a ciki da kuma yanda ake mining ɗin idan ka saka kuɗi. So already dama na nuna muku yanda za ka yi depositing. So withdrawal ban nuna muku yanda za ku withdrawal ba. So idan za ka yi withdrawal shi a cikin wannan platform ɗin, za ka danna USDT, za ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Kamar misali na sa $100. Za ka zo ka sa login password ɗinka da wallet address ɗinka da kake so a tura maka. Nan sunana ne, login password ɗinka, sai wallet address. So da zaran ka danna, kuɗin direct za su tafi cikin wallet address ɗinka. So idan kuma za ka cire da banki ne, za ka zo nan ka sa dala nawa kake so ka cire, misali $100. Ok, sai ka zo ka yi choosing bank kamar haka. Za ka zo ka zaɓi bankin da kake so. So ina tunanin duk wasu bankuna suna da shi available a nan. Duk wani banki suna da shi a nan. Za ka zaɓi bankin da kake so, za ka sa account number, za ka sa account name, sai ka danna confirm. So da ka yi confirm shi kenan, zai tafi direct, za ka cire kuɗinka ta wannan wallet ɗin. Za ka danna kawai submit nan, direct ka cire kuɗin da ka sa da amount ɗin da sauransu da komai da komai, ka yi withdraw. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka yi withdraw a cikin wannan platform ɗin. So next thing abin da nake so in nuna muku, ni nawa account ɗin da na saka ma kuɗi. So ni dama already na riga na ɗauko application ɗinsu. Gashi nan zan shiga application ɗinsu kamar haka, Ostmine. So ni zan yi login, gashi nan. Gashi nan na yi login, kai tsaye ya kawo muku account ɗina wanda ni already na riga na buɗe, na riga na sayi mashin a cikin wannan platform ɗin. So idan za ka yi mining, za ka zo nan inda aka sa my ɗin nan. So da ka zo inda aka sa my ɗin nan, za ka danna. Ni already dama ina mining na yau kenan. Gashi nan mining machine yana running. So ina kan mining na yau kenan. Yanzu sai na gama mining na yau sannan zan saka ma kuɗina a cikin dashboard ɗina. So wannan shine taƙaice akan wannan bidiyo, taƙaitaccen bayani akan wannan bidiyo na wannan sabon platform ɗin kenan. Ga nan purchasing price $10, ga daily income ɗina, abin da na ringa samu kullum $1 $1. Ga nan starting date, kun gani, 2022 003 20, 2022 03 22. So kun ga yau kenan. Kun ga yau, gashi nan yau muna 22 March. So ga date ɗin da na siya nan na fara, ga ranar da zai expire. So wannan mashin ɗin fa duk in yayi kwana 20 zai expire ne. Zai expire, sai ka sake siyan wani. Kaman ka sai na $10. So da zaran yayi kwana 20 ɗin nan, yayi kwana 20, kaga ka samu riban $10 kenan. Ka samu riban $10, ka sa $10, kaga making $20 kenan. So kun gani date ɗin da nawa zai expire 04, that's next month kenan. Next month zai expire, 11 ga wata zai expire, sannan zan sake siyan wani mashin ɗin nawa. So mun gode, mun gode. In farkon zuwan ka ne, ka danna subscribe. Sannan ga wanda bai fahimci ƙarin bayani, mai neman ƙarin bayani, sai mun magana ta WhatsApp. Zan aje WhatsApp link ɗina, zan aje WhatsApp number na, sai mun magana a WhatsApp, sai mun mai ƙarin bayani yanda cikakken bayani yanda platform ɗin ne yake ga wanda bai fahimci yanda tsarin nasu yake ba. Sai mun magana ta WhatsApp. Mun gode sosai sosai.